Wato shugabanninmu, abin da ya sa ka gane, babban matsalar shugabanninmu na Nijar, babban matsalar su, suna da matsala. Menene matsalar su? Ka taɓa ganin shugaban ƙasa ya aiki da talaka Nijar? Ko menene mai kuɗi, kaga da mai kuɗi da wanda a cikin teni su adda Nijar, talaka bai da Nijar. Yau in talaka ya da Nijar, ya za a kashe mutane? To tsaya misali ma, wai misali. Su 'yan ta'addar ga daga tasowa su zaka suna kashe mutane cikin Nijar. Ya aka yin sauri a kai ma Turawa ɗauki, ba a kai ma talaka ba? Kenan talaka bai da Nijar. Daga nan na za ka lisahi da wannan. Ka gane? Daga nan na za ku lisahi ku 'yan Nijar gabaki ɗayan mu, kowa ya tsaya ya nazari. Turawan gar an ka tare masu hanya. Kai tsaye an kai musu ɗauki. Talaka ko sai a ini nawa ana kashin su, ba kai musu ɗauki ba. Amma su Turawa, tunda Turawa na. To, wai magana wai wani a ce ana kariyar talakan Nijar ƙarya ne. Babu wani talakan da ake kare Nijar, dan ba mu gani ba, ba mu gani ba, Turawa ake kariya Nijar. Tunda Bature za ka ganin, Bature ɗaya, Bature ɗaya za ka ganin sojan mu biyar baya gare. Har da mai sayar da shinkafa da wake na Bature ne ya zaka Nijar. To da ya zaka sai an haɗa shi da ikuna su kare shi. To sannan mu kuma a ce ana kariyar mu talaka, kun san dai an ran muna Nijar. Tsakanin Allah an ran muna. Shin wai ku tsaya ma in tambaye ku 'yan Nijar. Shin da 'yan ta'addar ga, shin da ikunan mu na Nijar wahi yawa? Sannan kuma da 'yan ta'addar ga da ikunan ga kai wahi ƙarhin makami, wa adda ɗin kashi in mutum ya bauɗe? Eh? Sannan su kuma 'yan ta'addar ga, shin ko da yaushe suna ta zakkuwa suna ta kashe mutane, wai duk shekarun ga har yanzu ba a san inda suke ba? Eh? Sannan a zaka ana karanta mana bayan littafi, to na rantse da Allah wagga duk bura uba da kaga ana yi Nijar wallahi ƙarya ce. Waɗannan mayan da kun ka ji mun ka faɗi, yadda kun ka ji muna faɗin nan haka nan ne. Haka nan, haka nan ne, sun ɗauki kwantarat a rage mutane Nijar. Kuma dole sai an rage su. In ba haka nan na ba, a jaye mana Turawa, a ɗauke mu 'yan ƙasa mu tsare ƙasanmu. In ba haka nan na ba, daga mai shekara 30 abin da yiwo ƙasa duk a samu su tuni a ce su kare Nijar. A gani, a gani, akwai ɗan banzar da isa shi mana bura uba Nijar. Kai ga duk duniyar ga babu wanda kai ga ɗan Nijar ƙarhin rai. Duk duniyar ga babu wanda kai ga ɗan Nijar ƙarhin rai. Ƙoƙarin wahala da ganin arka ne, wallahi babu wanda kai ɗan Nijar. Babu, babu wallahi. Kai yanzu jar fata zai zakwa shi kariyarka, mu babbaƙu. Jar fata shi zo shi kariyarka, ka wallahi Nijar an ran muna hawa. Ya za a yi jar fata ya zo ya kare baƙi, bawan shi wanda shike bawan shi zo shi kare shi? Kai jama'a. Kai wallahi shugabannin mu wallahi ku rama mutane. Na rantse da Allah ku rama mutane. Mu abin da suke ɗauka mu bayan su muke tun wannan lokacin da kaji ana magana bautan nan tun tada, eta suka ɗauka mu gare ta kuma sai suka su kare mu. A sai dai su rage mu don saboda su samu hanyar ci. Kuma sannan kuna ganin ana zakkuwa ana ta, su waɗannan shugabannin daga tare da suna barin Turawan nan suna zakkuwa suna yi muna mani ka cikin Nijar. Ka gane? Waɗannan shugabannin tana zauke gare su. Tana zauke gare su. Duk ina su Baba Tanja, ina su Seyni Kountché, ina su wane, duk wani mai ƙarfi na Afirka ga su Kaddafi, su Idrissa Déby, duk ina suke? Eh? Duk ina suke? Sun kashe su, Turawa sun kashe su. Kenan duk wagga bura uba da ake gani, duk irin iskancin ka kai president, wallahi na rantse Allah Faransa ɗin nan sai ta ci uwaka. Duk irin bura uba da president yake yi, wallahi sai sun ci uwa. Wallahi duk wani ɗan Afirka wanda ya taso shi na wani jiji da kai, shi na wata bura uba Nijar, wai shi na wata bura uba Afirka ga. Na rantse da Allah idan bai kari ƙasa ta yi ba, na rantse da Allah wallahi tana zauke gare mu. Allah ya tsare.